Bil munasaba, kasancewar kila ana jibi zaɓe, zan so a ban minti ɗaya don mu isar da saƙonmu ga 'yan uwa waɗanda suke gida Najeriya kuma za su kaɗa zaɓe.
Na'am. Haka. Haka. Haka ne. Haka.
Na ɗaya dai, abin da muke kiran 'yan uwa gaba ɗaya waɗanda suke Najeriya, daga iyaye da ƙanne da yayye da ɗalibai da malamai da makamantansu, shine a yi ƙoƙari a fita wurin zaɓe, kuma a fita cikin natsuwa da lumana.
Na'am. Haka. Na'am. Haka. Haka.
Ya zama taken zaɓen shine mai zaɓe cikin lumana, ba tare da tashin hankali ba, ba tare da zub da jini ba, ba tare da cin mutuncin juna ba, ba tare da wani abu ba.
Yayi kyau. Haka. Haka. Ƙwarai.
Kowa ya yi ƙoƙari ya gane cewa abin da yake hannunsa na wato voters card shine babban makaminsa da zai iya amfani da shi wajen cimma manufarsa.
Haka. Haka.
Kuma kiran da muke yi shine 'yan uwa masu zaɓe su yi ƙoƙari kowa ya kaɗa ƙuri'a ga mutumin da ya yadda, ya gamsu, ya tabbatar da cewa nagari ne, zai yi masa wakilci na ƙwarai a ko'ina yake, ba tare da kallon wani wata jam'iyya ko wani wane ne ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka. Haka.
Ka zaɓi mutumin da ka tabbatar, domin wannan zaɓen shi kanshi amana ce. Kuma wallahi azim sai Allah ya tambaye ka me yasa ka zaɓi wani.
Gaskiya ne.
Da haka musamman 'yan uwa matasa su ji tsoron Allah, kada ya amfani da su wajen me, wajen cin zarafin wani, banga siyasa, a ba su kayan maye su sha, a ba su wani abu wanda kuɗin da za a ba su ba zai ci da su abincin rana ba, ballantana ya me, balantana ya rufa musu asiri.
Gaskiya ne. Haka. Bangar siyasa. Haka. Haka. Ko ya ce da su abinci na wata ɗaya, wata biyu, shikenan zai ƙare.
Yawwa, balantana ya rufa musu asiri.
Ƙwarai.
Saboda haka su kiyaye mutuncin kansu, su sani ƙasan nan ginin da ake mata da iya abin da ake kalla, mu ne matasa masu cin gajiyarta, domin ake cewa mu ne manyan gobe, ko yara su ne manyan gobe.
Haka.
Saboda haka a tsaya tsayin daka, mutum ya tsaya abin da ya je yi na zaɓe, ya yi zaɓe, kuma ya ba jami'an tsaro haɗin kai wajen ganin bai tada tarzoma ba.
Haka. Haka.
Allah ya riga ya zaɓi wanda zai ba wa mulkin nan, ba kuma wani da zai canja wa Allah Maɗaukakin sarki zaɓin da ya yi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka abin da ya rage namu shine tasyir ne, gudanarwa ce kawai yanzu a bisa gudanar da sababi wannan Allah Maɗaukakin sarki sakamakon shi zai ayyana wane ne wanda yake jagora.
Haka. Gaskiya ne.
Amma dai babban abin da muke fata shine 'yan uwa da suke gida Najeriya za su fita su yi zaɓe, kuma za su lazumci zaman lafiya da kwanciyar hankali da haƙuri da juna, da kuma yin zaɓe da kaɗa ƙuri'a ga mutanen da suka dace.
Haka. Haka. Haka.
Mutum ya ji tsoron Allah ya zaɓi wanda yake ganin ya dace, wanda in Allah ya tambaye shi zai iya faɗan dalilin da ya sa ya zaɓe shi, wanda kuma dalili ne da Allah zai gamsu da shi, ba kai dalilin da kai ka gamsu da shi ba.
Gaskiya ne. Haka. Haka.
Da haka a zaɓi mutane masu mutunci, masu amana, waɗanda suka san ya kamata, suke jin tausayin al'umma, kuma suke fatan ƙasanmu ta ci gaba, ta samu zaman lafiya.
Haka. Gaskiya ne.
Saboda haka muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa a yi wannan zaɓe lafiya, Allah kuma ya sa a gama lafiya, Allah kuma ya mana zaɓi nagari, ya zaɓa mana shugabanni nagari.
To amin. Amin. Amin, amin. To amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama lafiya.
To amin.
Wassalamu alaikum warahmatullah.
To alhamdulillah.